Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a musulmi masu albarka da dukkan masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙoƙari, barkanmu da azumi, barkanmu da wannan wata na alkhairi, wata mai alfarma, wata mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da aka yi, kuma ya ba mu lafiyan wannan lalura ta Ebola, ta corona da muke ciki. Allahumma amin. Ba haka, yan uwa musulmi, in ana biye da mu ba a manta ba, jiya war haka mun ɗauko bayani akan wato alaƙar musulmi da ubangijinsa. Za mu ci gaba mu ɗora. Musulmi duk inda yake a duniyan nan ya riƙa ji a jikinsa cewa lalle akwai wani nauyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa, shine responsibility. Ya ji akwai wani nauyi da aka ɗora masa, wanda wannan nauyin babu wanda zai zo ya sauke maka shi sai kai da aka ɗorawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kullukum ra'in, dukkanku an baku kiwo, wa mas'ulun an ra'iyyati, kuma Allah zai tambayi kowa abin da ya bashi kiwon nan. Bayan haƙoƙin Allah na tauhidi, na kaɗaita Allah ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba, to mutum ya zamanto mai ji cewa akwai wani nauyi da Allah ya ɗora masa. Sallolin farilla, faɗin gaskiya, riƙon amana, ba da zakka, zuwa haji idan Allah ya sare, shi wannan azumin da muke yinsa, ayyukan alkhairi, ayyuka daban-daban. Sallah, duk yanda ka kai, babu wanda za komai yawan 'ya'yanka da yawan dukiyanka. Aiki ne da wanda kai aka ɗora wa, kai kaɗai za ka sauke. Duk waɗansu ayyuka na duniya kana iya ba da kuɗi a maka, kai mai kuɗi ne, a maka shara, a maka wanki, a maka ɗinki, a goge maka takalma, a maka wannan, a maka wancan, komai, a tuƙa ka, a wanke mota, a yi komai. Amma duk kuɗinka baka isa ka ɗauko masu maka sallah ba, duk kuɗinka baka isa ka ɗauko masu maka azumi ba. Duk kuɗinka nauyi ne da Allah ya ɗora maka, kai kaɗai za ka sauke. Kuma duk yawan ‘ya'yanka ba za ka ce ka rarraba ‘ya'yanka ba. Wannan ka raba masa ya riƙa maka azahar, wance ya riƙa maka la'asar, wance ya riƙa maka magariba ko isha'i, ko wance ya riƙa maka azumi. Duk ‘ya'yanka da yawan dukiyanka, wannan aiki ne da kai za ka tashi ka motsa gaɓoɓinka ka yi shi. Musulmi ya riƙa ji cewa a rayuwarsa akwai haƙƙin Allah a wuyansa. Musulmi ya riƙa ya zamanto mai yadda da ƙaddaran Allah. Haƙƙin Allah su ne salloli. Sallan farilla, musulmi ya san lalle ta wajaba a kan shi. Tunda sallan farilla Allah ya ɗora maka a matsayin wajibi da farilla, to dole ka san sallan nan ya ake yin ta, ka san sharuɗanta, ka san mustahabbanta, ka san rukunanta, ka san abin da ke gyara ta, ka san abin da ke ɓata ta, ka guje shi, ka san menene ƙabli, ka san menene ba'adi, ka iya karatun Fatiha, ka san ma'anan shi, ka iya surori na Alƙur'ani, ka san shi Alƙur'ani, ka san fassaran surorin da kake karantawa yayin sallah. Domin da mo kake karanta abu kana sanin ma'anan shi, ya fi shiga maka zuciya, ya fi bugun zuciyarka, ya fi shiga jijiyoyinka. Mutum ya san sallolin nan da kyau. Salloli da Allah ya wajabta mana, ya ɗora maka bayan tauhidi, salloli biyar ne: sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Kowanne ka san raka'o'inta nawa ne. Ka san a rana dai akwai raka'a 17 a wuyanka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke neman su wurjanjan. Bayan ka tsaye, ka san kuma kai namiji ina Allah ya nemi ka je ka aiwatar da sallan? A masallaci. Nan Allah yake ganawa da bayinsa. Yau gwamna in kana so ka ku gana da su kuna da yawa, akwai chamber. Ciyaman na local government idan kuna so ku gana da shi, yana da zaure, chamber da za ku je ku haɗu ku zauna. Yau shugaban ƙasa idan kuna so ku gana da shi kuna da yawa, akwai chamber tashi shi ma da zai je ya karɓe ku. Shi ma chamber Allah ita ce masallatai. Wanda zuwa wajen masallacin lada ne, taku lada ne, dawowa lada ne, zama a ɗakin Allah lada ne, sallar lada ne, komai a ɗakin Allah lada ne.
Allah Maɗaukakin sarki yana ce a cikin hadisul kudusi, ya ce: "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru biha, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in ista'adhani la u'idhannahu." Allah ce babu wani abin da bawa na yake mun da yafi burge ni, yafi soyuwa a gare ni, in ji Allah, irin ya kula da abin da na wajabta masa yayi a rayuwansa. Idan farillai ɗin nan da wajibai suka samu, sannan a samu bawan nan har yana ƙarawa da nafilfilu, bayan farillai sun zauna har yana nafilfilu, ya yi azumin nafila, ya yi azumin Ashu'a da Tasura, ya yi azumin Sha'abana, ya yi azumin Arfa, ya yi azumin abin Litinin da Alhamis, ya yi azumin kwana 13 a kwana 3 na a wata, ya yi azumin kwana 3 a wata, ya yi azumi, ya waɗannan nafilfilun. Bayan yana ba da zakka na farilla, yana ba da sadaka, yana kyautata wa mutane, bayan ya je haji, yana zuwa umra, ya je yana nafila, ya yi wannan, ya yi wannan, bayan farillai sun zauna har yana ƙara da nafilfilu. Allah ce kai, za a kai matsayin da zan so wannan bawana, zan so wannan bawana. Allah ce idan na so wannan bawan na, kun san abin da zan masa? Allah ce zan zamanto masa ni ne idon shi da yake gani da ita. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa barin mai wannan idon ya kalli haram ba. Zan zamanto masa ni ne jinsa da yake ji da shi. Bi ma'ana Allah ba zai taɓa barin kunnen wannan bawan nasa ya ji haram ko kiɗa ko gulma ko yasasshin maganganu ko abin da bai da amfani. Allah ce zan zamanto masa ni ne hannun shi da yake damƙa da ita. Bi ma'ana Allah ce zan tsare masa hannunsa, ba zai taɓa damƙan abu na haram a rayuwansa ba. Kwalban giya, taɓa mace, taɓa wiwi, taɓa taba, taɓa makami da sunan fashi, taɓa makami da sunan kidnapping, taɓa gariyo da sunan shara, taɓa gariyo da sunan daba. Allah ya ce zan kare hannunsa, ba zai taɓa kai hannunsa da yi inda haram yake ba. Allah ce sannan zan kare ma, zan zamanto ni ne kafafuwansa da yake tafiya da su. Bi ma'ana Allah zai tsare kafan wannan bawan, ba zai taba zuwa wajen haram ba, ba zai taba zuwa masha'a wajen masha'a da kuma alfasha ba, in ji Allah. Sannan kun san wani abu? Allah ce duk abin da ya roƙe ni zan bashi na alkhairi. Sannan duk abin da ya ce un tsare shi, un kare shi daga gare shi, zan kare shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zama to wali na Allah, ya zama to wali. Ba ka kallon haram, ba ka jin haram, ba ka taɓa haram, ba ka shan haram, ƙafarka ba ta zuwa wajen haram. Sannan duk abin da ka roƙi Allah ya baka, duk abin da ka ce tsare ni ya tsare ka, shikenan mutum ya zama to wali. Ai wali a ta ibada tsantsa ake gane wane ne wali, ba wata riga ba, ko riƙe wani sanda, ko sa wani rawani. Duk mutumin da yake waɗannan, kowane irin kaya ya sa, ko shirt ne da jacket, in dai yana waɗannan abubuwa, to wallahi wali ne na Allah yake tafiya a nan. To mutum ya kula da waɗannan, ya kula da haƙƙin Allah, ya kula da farilla, ya kula da abin da Allah ya ɗora masa, ya san ba mai zuwa ya sauke masa wato sai shi. Sannan har ila yau mutum ya zama to mai kula da rukunan musulunci, kulawa da zakka akan lokacinta, la ilaha illallahu ka san ma'ananta, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Musulunci ya fara da kalmar la, no, domin la ilaha illallah. Ka san musulunci baya fara da kalmar na'am, yes, yes. Duk abin da aka ce maka yes, duk abin da aka gayyace ka ka ce yes, duk abin da aka baka ka ce yes, zo mu yi wani kasuwanci ka ce yes, kawo kuɗin ka a nan ka zuba ka ce yes, ga wani abu ka sha ka ce yes, ka ce eh eh. Musulunci ya fara da la, no. Wani zo ga wata harka, wallahi cikin sati za ka zama to miliyoniya, ka ce la. La ɗin a'a, sai yaushe? Illallahu Muhammadu Rasulullah. Sai na yi bincike un tabbatar irin wannan kasuwancin da kake gayyata na, Allah ya yadda da shi, Muhammadu Rasulullah ya yadda da shi. To daga nan ne na'am ɗina zai biyo baya.
Wani zo ga wani abinci mai daɗi, ga wani nama mai daɗi mu ci, ka ce la, ni fa ba zan ci ba. Yaushe? Sai na bincika wannan naman, illallahu yanda Allah ya ce ya halatta shi, Muhammadu Rasulullah ya umurni a ci, to nan ne na'am ɗina zai biyo baya. Idan na bincika Allah bai yadda da shi ba, manzo Allah bai yadda da shi ba, dama tun farko na ce maka la, ba zan yi ba. Wani zo ga wata ƙungiya mu shige ta, tana da, ka ce la, sai na bincika na ga Allahu da Muhammadu Rasulullah sun yadda da ita, sun yadda. Shi musulunci kenan. Shi yasa musulunci in ka ga musulmi ya shiga matsala, ko an yaudare shi ko an cuce shi, to ya fara da na'am ne. Da aka gayyace shi na'am ya ce, bai je ya bincika ba Allah da manzansa sun yadda da shi. Shi yasa mai littafin Ahalari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Bai halatta ga musulmi ya approaching wani aiki, ya je ya shiga wani aiki ko ya shiga wani al'amari kawai, sai ya san me Allah da manzansa, mai shari'a ta faɗa a cikin wannan aiki. To musulmi ba zai taɓa samun kanshi a matsala ba. Wani zo ga waɗansu kuɗi wallahi a ofis ɗinmu ba su da rara, su yi rara ne, ai da kaza za a saya, an gama saya, ga wani ɗan canje, ka ce la lawa ne, eh, a'a fa, ka ce eh, illallahu Muhammadu Rasul, zan je in bincika in yi fatawa mai Allah ya ce, mai annabinsa ya ce game da wannan kuɗin. Idan an ce halal ne, ya dace, to na'am zai biyo baya. Ba za a taɓa kama ka ba a ce an kama ka da almundahana. To musulmi komai nashi la, domin ba Yahude zai ja ka, Kirista zai ja ka, shaidanu za su ja ka, maɓarnata za su ja ka, masu halaka ka za su ja ka. In kana amfani da ka'idar laɗin nan, to wallahi ba za ka taɓa yaudaruwa ba. Shi yasa ka'idan musulmi, farkon abin da za ka amsa a musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, akan tafarkin su kake. La ilaha illallah shine Alqur'ani, alkitabu kenan. Muhammadu Rasulullah shine sunnan manzon Allah, tafarkin manzon Allah. Shine manzon Allah da zai mutu ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadilla kitaballahi wa sunnati. Manzon Allah sallallahu ya barwa musulmai wasiya, ya ce ni Muhammadu mai mutuwa ne, zan mutu kuma zan bar muku abubuwa guda biyu, matukan kuka yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba, shine littafin Allah Alkur'ani da sunna ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato hadisai kenan. To mutum ya riƙe shi yasa kalman shahadan nan, manzon Allah ce wallahi duk wanda ya faɗe ta lokacin da zai mutu, wallahi dan aljanna ne, aljanna za shi. Ya cika da kalman shahada, ya cika da la ilaha illallah. Duk wanda kaga ya cika da kalman shahada, to a rayuwansa ya yi riko da ita ne tsaf, bai rayuwa yana contrary, wato saɓanin la ilaha illallah din ba ne. Kai ne ka bar littafin Allah, ka bar Allah, ka makale wa 'yan tsubbo, 'yan bokaye, 'yan tsatsube tsatsube, ka makale musu, ka bar tafarkin manzo Allah, ka bi bidiyoyi, ka bi abin da ba manzo Allah ya zo da shi ba. Kuma wai a ƙarshen rayuwanka kuma kana so ka cika a kansu tsaf, zai yi wahala. Domin bishiya tun tana ƙarama ake lankwasa ta, a miƙar da a lankwasa ta. Idan ba abun nan miƙar da ita ba ta lankwashe shi kenan. Kuma abinda mutum ya rayu a kai tun yana yaro, ya girma a kai, to a kan shi zai tsufa. Hakanan duk abinda mutum ya tashi a kan shi, in bai hankali ba, a kan shi zai cika. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, wannan abin da ake bukatan musulmi kenan, ya riƙe Allah, ya yi imani da Allah. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya zamanto gatanmu. Wassalamu.